Taɓara littafi na 8, yayin da muka tsaya a littafi na 7 idan ban manta ba, daidai inda wani irin bugawa ƙirji Ammi ya yi, wanda a wannan karon ba ita kaɗai ba har da Abdul Banda da ke bin ta da wani irin kallo. Ina tunanin a nan muka dakata a littafin mu na 7. Jama'a, idan wannan ne farkon zuwan ki zuwan ka a wannan littafi namu, a daure a danna wa 'yar amana subscribe, sannan kuma a danna mata like. Ci gaban labarin. Ha ha ha, wai kun ji tambaya na wasu ke yi ya abin zai kaya. To jama'a, ni dai mu je zuwa. Mun tsaya, mu je zuwa. Ganin yanda ta zage, wani irin kallo yake bin ta da shi kamin ya ji muryanta ya cika gaba da amsawa a tsakiyar falon, tana ci gaba da cewa, kamin kowa, kamin na san kaina, na san meye rayuwa, na san meye so, kai na fara so ya Zaid. Don haka ba zan taɓa yarda wata ta ƙwace min kai da na daɗe ina so tun yarinta na har girma ba. Na ƙi son kowa, na ce sai kai, kuma a lokaci ɗaya ka ce ba ni ba. Wallahi ni za ka so ba waccan kucakan 'yan ƙauyen ba, jahila. Ganin yadda ta zage tana masifa da tijara ido biyu ba kunya, duk da dama ba su san shi ba in dan yaren gidan ne, idonsu a tsaye yake, baya taɓa runkunawa akan kowa haka komai. Cike da fushi da kuma mamaki Zaid ya juyo yana ƙare mawa Abdulrahman da Ammi Maryam kallo kamin ya ce, Ammi, yaushe wannan yarinyar Afrin ta raina ni? Ni take faɗa mawa wannan maganan? Ganin suna shirin zauta ta yasa Ami Maryam cike da tsawa ta ce, ya ishe ni haka, wallahi wallahi kun ji na yi maku rantsuwa a matsayina na mahaifiyarku wacce ta kawo ku duniya, duk ranar da na ƙara jin zance makamancin wannan da na ji yanzu a kunne na, sai na ɓata muku rai ku duka. In dai ba mu'amala ce za ku ci gaba da yaya da ƙanwa ba, zan ɗauki mataki a kanku, ku ɓace min da gani sha sha shu. Ganin Ami Maryam ranta ya ɓaci wanda ba su taɓa ganin faɗa ta hakan ba, ya sa su duka ficewa daga falon, kowa ya nufi ɓangarensa. Afrin kuwa da gudu ta yi bedroom ɗinta tana danna key tana wani irin ihu mai tada hankali wanda ya sa Ami Maryam zama jarab a two-seater ɗin falon. Dole komai ya kawo ƙarshe a daren yau, dole Abi ya san komai, ba zan iya ba wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da Ami Maryam ke nanatawa tsawon lokaci. Shi ma Zaid ko a gefen ma mayafinsa, son Rahama na nan daram a zuciyar shi. Bedroom ɗin ya nufa kansa tsaye, ya murɗe ƙofan yana shiga. Can ya hango ta kan sallaya tana sallah. Dafa ƙirjinsa yayi yana sakin wani irin sanyayyen ajiyar zuciya kamin ya taka yana zama gefen gadon nata yana kallon ta tana ta dungura sallar wanda gaba ɗaya ba daidai take yin shi ba. Binta da kallo yake yi cike da jin matsanancin tausayinta tare da jin wani irin zazzafan sonta na ritsa duk wani ilahirin jikinsa. Ƙwalla ne ya ciko idonsa tuno da maganganun Ami Maryam kamin a zuciyarsa ya ce, ina son ki Rahama, amma zan yi haƙuri har zuwa lokacin da Ami za ta yarda min na aure ki. In ba Rahama ba, ba zan auri kowace mace ba. Ita kaɗai nake so, Allah ya sa ya san zuciyata. Maganar ta ne ya katse masa tunaninsa. Cikin zazzaƙar muryarta take cewa, ya Zaid, ina Ami? Hu iska ya furzan yana daga bisani ya ce, tana falo, kin ci abinci? Ɗaga masa kai tayi tana cewa, Ami ta ce in yi bacci yanzu za ta sa ni kuma a makaranta. Saurin kallon ta yayi yana nanata makaranta. Iye ta ba su amsa cike da jin daɗi da nuna murnarta. Shiru yayi na tsawon lokaci kamin daga bisani ya ce, Rahama, me kika gama yi yanzu? La ya zai sallah fa na yi, baka sani ba? Murmushi yayi yana kai hannunsa haɗe da shafa gefen fuskarsa. Kana ya ce, na sani, amma sai dai na ga kaman ba haka ake sallah ba. Tsayawa ta yi tana kallon sa da yanda yake magana kaman ba zai yi ba, tamkar wanda aka masa dole, kamin ta ce, ko to koya min. Murmushi ya yi mata yana cewa, to zauna. A ƙasa ta fara ta zauna.
Wanda ganin haka ya sa shi miƙa hannunsa, ba musu ta miƙa mashi nata. Ɗago ta yayi yana zaunar da ita gefen shi. Kana ya fara mata bayani har ya gama, sannan ya tambaye ta. Sosai mamakin yadda komai ta ɗauka a ƙwaƙwalwanta. A gabansa ta maimaita sallar nata kamin ta ya ce, "Ki bacci to yanzu, bacci fa mai daɗi." Dariya ta sa masa tana kwantawa yana gyara mata bedsheet ɗin, kana ta ce, "Ya Zaid, dama akwai bacci mai daɗi ne?" "Eh, idan kika kwanta cikin farin ciki ai dole bacci ya fi daɗi ko? Shi yasa ya Zaid ke son ganin ki kullum a cikin farin ciki." Murmushi ta yi tana lumshe ido, kana a hankali ya ce, "Ina son kira." Saurin buɗe idanuwanta ta yi tana ware su bisa nasa, kamin ya tuna da magana Ami. Ɗan sosa ƙeyarsa yayi yana cewa, "Mana ina son ki ƙanwata." Murmushi ta yi wanda sai da gefe da gefe na kuncinta suka loɓa, kana ta ce, "Ina son ka nima ya Zaid." Jin haka ya sa shi dawowa yana zama yana kallon ta, kamin cike da zolaya ya ce, "So da yawa ko kaɗan?" Dariya ta sa kana ta ce, "Cikin kwando." Shi ma dariya ya kamin ya ce, "To ki addu'a yanzu ki bacci kin ji Rahama?" Dan kallonsa ta yi tana farar da daƙwa-daƙwan idanuwanta kamin ta ɗan ciyo ƙaramin bakinta gaba tana cewa, "To ai shi ma ban iya ba." Murmushi yayi yana fara mata addu'an tana bin har ya gama. Kana ya miƙe, ita kuma tana rufe idonta don bacci take ji sosai a lokacin. Ficewa yayi fuskarsa da zuciyarsa farin ciki fal, Annuri kuwa ba a magana. A falo ko cike da mamaki Ammi ta bi shi da kallo ganin ya fice fuskarsa fal farin ciki har da cewa sai ya dawo. Haka Ammi ta wuni tunani ya za ta ɓullo wa lamarin yaran nata duka har zuwa yammaci. Abin da Ammi Maryam bata sani ba shine tun bayan faruwar al'amarin Hajiya Latifa ta kira Abi take sanar masa da wutar da ya tashi a gidansa. Kun san makircin sai wanda ta ƙara, abin kaga an ga yau an ga gobe. Sam Abi hankalinsa bai tashi ba, iyaka addu'a yayi yana sanar mata a yau zai ɗauki hanyar Abuja. Haka ba ƙaramin farin ciki yayi mata ba. Ta san dole ko ɗaya ɗaya Ramatu barin ta gidan dole ne, don Abi ba zai taɓa lamuntar watsewar gidansa ba, musamman yaran nasa maza biyu. To fa, ku ji fa. Mu je zuwa. Ko da Abi ya dawo kuwa sawa yayi aka yi masa kiran Abdul da Zaid. Kana ya gargaɗe su ya kuma ja masa kunne akan Ramatu. Don shi sam bai yarda da yaran nasa ba, ciki har da Zaid ɗin. A cewansa yarinyar da fari suke gudunta yanzu kuma shine za su ce suna son ta. Wannan ya sa shi masu faɗa akan ba zai ba ɗayansu Ramatu ba sai in ita ce ta amince ta ce tana so. Jin hakan ba ƙaramin ɗaga hankalin Zaid ya yi ba, wannan ya sa shi tattara kansa yana nufar gidan Hajiya Umma, wacce suke kira da Hajiya Kaka. Hankalinsa gaba ɗaya a tashe yake, driving yake sam baya ganin gabansa. A haka Allah ya kaisa gidan Hajiya Umma lafiya. Zaune take idonta maƙale cikin siririn medical glass ƙafarta nan na fi maida hankali ina kallo cike da mamaki ganin cover toms na 'yan mata ya zauna mata daram. Hannunta ko ya sha jan lalle kamar wata dattijuwa ko yarinyar mace. Sanye take cikin wata tsadaddiyar jallabiya wanda zai kai 70K. Hajiya Umma kenan, idan ka ganta ba ka ce ko Ami Maryam ta haife ta ba. Bare kuma wai mahaifiyar Abi. Gayu da iya a kanta ya ƙare. Ita a kullum ba ta jin kanta tsufa. Ba abin da bata yi na yayi. Ita ne a zo a wanke mata ƙafa, gashin kanta kuwa yana shan dai da su gel, komai nata cikin tsafta take yin shi. Sai zafin son jikokinta da Allah ya bata guda biyu rak a doron duniya, wato Zaid da Abdul. A kansu za ta ɓata da kowa dai masifa ta son ranta, don sosai ta iya faɗa. Mai gidana, wa ya taɓo min angon nawa ne haka?
Lafiya dai ko? Zama Zaid ya yi ƙasan kafet, sam ya kasa tanka Hajiya Umma da hankalinta ya fara tashi. Bata taɓa ganin Zaid a cikin wannan halin ba. Zaidu, lafiya? Kai da wane? Jin yanda take ta jero masa tambayoyin ya sa shi ɗaga dara-daran idanuwansa yana sauke su bisa nata. Kamin cikin sarƙaƙƙiyar murya tamkar zai sa mata kuka ya fara cewa, Hajiya Kaka, don Allah ki mawa Abi magana kar ya raba ni da Rahama. Ita nake so, ita zan aura. Idan ba ita ba, ba zan taɓa aurar wata mace a duniya ba. Gwamma na mace a wanda bai taɓa aure ba. Tunda ya fara magana Hajiya Umma ke bin shi da ido kuma cike da mamaki, wai yau da gaske Zaid ne ke son wata da aure. A iya saninta ta san jikokin nata dukansu mayaudara ne. Yaudarar 'yan mata suke yi, sai sun gama ƙwaƙule su sannan su rabu da su. Amma yau Zaid ne ya zo hankalin shi tashe yake cewa in ba Rahama ba sai dai ya mutu bai taɓa aure ba a rayuwarsa. Tabbas ba wasa a maganarsa, kuma dole na ɗauki mataki a san mai yiwuwa ko ita 'yar gidan uban waye sai ta auri Zaid tunda ya ce yana son ta. Gyaran murya Hajiya Umma ta yi kamin ta ce, kai Zaidu, ya isa haka. Duk akan son ne kake son zauta kanka haka? Haba haba, kai fa jarumi ne Zaid, kuma namiji, natsu ka faɗa min ita yarinyar a ina take, 'yar waye a Najeriya, duk girman ubanta bai yi ga familin nan namu ba. Shiru Zaid ya yi yana tunanin ta yaya zai fara faɗa ma Hajiya Kaka labarin. Ina jin ka ba ina jin ka, ka yi shiru. Ƙara zama Zaid yayi yana kwantar da muryarsa ƙasa yana bai ma wa Hajiya Kaka labarin komai game da Ramatu da abin da ya faru tsakaninsu akan ita tace Abdulrahman take so. Ai kamin ya ƙara magana Hajiya Umma tace, ya isa haka, yaushe wannan abin ya faru duka bani da labari? Har 'yar aiki ne za ta gara mun kan jikoki? To wallahi ko ta ƙi ko ta so sai ka aure ta. Nisawa ta yi kamin ta yi magana ne ta ji muryarsa yana cewa, a'a Hajiya Kaka, ni ba fa faɗa za ki mata ba. Rarrashinta za ki ta so ni, ita kuma Ammi ta cire mana ido ta bar ni na auri yarinyar. Nisawa Hajiya Umma ta ƙara yi tana faɗin, ai wannan dole ne, amma kai ma mai gidan me za ka yi da 'yar aiki 'yar karkara? Me za ka yi da ita? Ga matan nan barjik 'ya'yan manya wayayyu sai ka ce sai wannan? Shiru Zaid ya yi, maganar Hajiya ya fara ɓata masa rai, ɗago da idonsa ya yi yana cewa, ni dai ita nake so. To ai shikenan, yi zamanka a nan. Ka yi kwana 2 duk na ga gudun ruwansu, daga nan kuma ni da kaina zan zartar da komai na ga yayi min. Murmushi Zaid ya yi yana mai jin daɗin gamsuwa da maganarsa da Hajiya Umma ta yi. Haka ya tashi yana hayewa sama yana faɗin, Hajiya Kaka, ki sa a haɗa min ruwan ɗumi, ina bedroom. Jin hakan ya sa Hajiya Umma kiran ma'aikaciyarta tana ba ta umarni kaman yadda ta saba. Kwana 2 Afrin na gaba da kowa na gidan, tsakaninta da Ami morning. Idan ya wuce haka ba bare mm. Haushin kowa take ji a gidan, musamman Ramatu da a yanzu ba ta fitowa sam saboda tsoron Afrin, don a jiya har ɗaki ta biyo ta za ta buga kenan Ami Maryam ta shigo. Wannan ya sa ta faɗin magana son ranta har da cewa Ami ba ta ƙaunarta, ta fi son tsintacciya a kanta. Duk Ami ta doɗe kunnenta. Abdul kuwa ɓangaren Ami ya yi masa ƙaura, baya zama sam, kullum yana ɓangaren Zaid, a can suke sha'aninsu da abokansa, duk da kullum a damuwa yake idan ya kira Zaid bai ɗaga wayar sam. Ko kuma ya ɗaga magana ɗaya, biyu zuwa uku ne ke haɗa su, in ya ce ya kake lafiya shikenan. Wannan yasa Abdul ƙara jin tsanar Ramatu, kullum addu'a yake Allah ya ƙaƙƙauto da lafiyar Ami da Abi, nan da sati 2 su kore ta su kaɗa ta duk su huta, don shigowarta rayuwarsu ta sa su a masifa. 'Yar aiki tana neman tafi 'yan gida. Ko Afrin na masa kuka rarrashinta yake yana faɗa mata saura kwana 13 Ami da Abi su bar Najeriya, sai sun kusan 2 months za su dawo, daga nan za su yi komai su gama.
Wannan yake ɗan sanya zuciyar Afrin ɗan raman da ta yi ta rarrage. To fa ku ji. Duk yanda ya kai ga son jawo hankalinsa ya amince da maganar nata ta kasa. Wannan ya sa Banifa rushewa da wani irin kuka. Tana zama bori a gabansa ko ya ji ƙanta ya yi tausayinta, amma shi kansa Abdulrahman ke tausaya mawa. A wannan babu ma mafarkin da yake ko ya kwanta bacci sai maganar tana ƙarshe. Fuskanta ya gagara tuno masa, shi yasa a kullum yake ƙwala idan yayi yayi ya tuno ta ya kasa, sai ya fara antaya mawa cikinsa ruwan barasa yana kurɓewa yana bin wurin da kallo. Ko a yanzu ma a haka ake. Duk ihun da Banifa ke yi ba shi ya sa shi ɗago yana dakatawa daga kallon wannan wurin ba. Ganin haka ya sa Banifa tasowa cikin kuka ta faɗa jikinsa cike da kissa da yaudarar murya ta fara cewa, "Abdul, wai ka san so kuwa? Wani irin zuciya kake da shi da baka san soyayyar da Banifa ke yi maka ba? Please Abdul, ka so ni, na roƙe ka dan Allah." Ta yi maganan tana haɗa hannun shi da nata tana ci gaba da kuka, fuskanta ya yi jajir, idonta sun jame. Hannun shi ya zare daga nata yana kaiwa zuwa breast ɗinta yana shafa su haɗe da luguguta mata su a hankali. Kana ya lumshe idonsa yana kuma ware su akan fuskanta. Shi take kallo tana mai ƙara jin azababben son shi. Komai nasa na daban ce. Idonsa a tsaitsaye suke, da gani kaga na rashin kunya. Ya ce, "Ina son ki mana Banifa, amma ba zan aure ki ba. Kayan daɗin ki kawai nake so, kuma na san daga ranar da na mallaki Nurhayat zan bar ki bari na har abada." Tsayawa ta yi tana kallon sa, idon tana ci gaba da saukar da hawaye. A yaushe ne za ta cika burinta? Wani irin ɗaci take ji yana taso mata, jin tsanar wacce ya yi wa laƙani da Nur Hayat take ji. Tana a haka ne ta ji bakin shi a nata, yana haɗewa yana fara kissing ɗin lips ɗinta cike da gwanewa. Ba yanda ta iya dan ba za ta iya hana shi kanta ba. Ta san idan ma bata bashi ba zai samu dubunta in ya so kuma ya ga dama. Wannan yasa ta biye masa tana cafkar harshensa har da tsotsa cike da jin daɗin abin da yake shafa wato na shanunta. Hannunsa ɗaya na a kan ƙasan bananarsa yana murza ta haɗe da kwantar da ita. Ganin haka yasa Banifa miƙa hannunta tana shafa masa, tana murza masa. A tare suke saukar da ajiyar zuciya. Ni ko ganin abin ya fara wuce gona da iri ya sa ni saurin tattaro kayana na fito. A hankali a mai Maryam kwana biyu a tashe yake ganin sauyi daga yaran nata duka. Gashi Zaid tun da ya fita bai dawo ba, yau tsawon kwana 3 kenan. Wuraren yammacin Hajiya Umma ta zo gidan, wanda nan take kowa ya hallara falon Abi. Abi, Hajiya Latifa da kowa na gidan, ciki har da Ramatu. Zaid ne da Abdul daga baya suka iso falon. Su ma suka zauna kowa jiki a saɓule, don a yanayin Hajiya za ki tabbatar da ba wasa ta zo da shi ba, da faɗan ta zo. Muryar Hajiya Umma ne ya katse falon tana cewa, "Na san kowa a nan ya san me ya kawo ni. Magana ce akan Zaidu." Waigawa ta yi ga Abi tana cewa, "Alhaji Adamu, na san ka san cewa Zaid ke Zaid na san ka san cewa na san ka san cewa wa Zaid yake so ko? Don haka ba na zo wurin nan yin wani abu ne daban ba ko shawarar wani. A'a, na zo ne a satin nan a je garin su yarinya a yi komai a gaba. Sati 2 na ba da, ba ƙari ba, ba ragi, a tabbatar Zaid ya aure ta, wannan shine." Kowa kasa magana ya yi zuruf. Afrin ta ce, "Hajiya kaka, ni fa ba zan yarda ba." "Ke, yi min shiru." Hajiya ta daka mata wani irin gigitaccen tsawa da sai da hantar cikin Ramatu ya kaɗa saboda tsoro. "Ni ce nake da damar yin komai na ga dama. Ke awa dangin Maryam ce ke. Don haka jikana jikana Abun da yake so shi zan masa, kuma babu mai masa dole in dai ina raye. Wannan shi ne. Adamu, fatan ka ji mai nace. Ta yi maganan cike da umarni da faɗa na tsofaffi. Cike da girmamawa Abi ya ce, "Eh Hajiya." Yauwa, ni zan tafi. Hajiya Umma ta yi maganan tana kallon su ko akwai mai magana. Shiru kowa ya kamin Ammi Maryam ta yi tunani, ai Ramatu ba ta son Zaid, Abdul take so. Anya haɗin auren ba zai zama matsala ba a nan gaba? Cike da sanyi Ammi Maryam ta ce, "Hajiya, ki haƙuri akan komai na ce. Ki yi min afuwa, amma wannan magana da zan yi abin duba ne gare mu duka. Rahama ya kamata ki tambaya tana son Zaid, idan ba ta son shi kin ga ba sai mun yi mata dole ba, a bata wanda take so, ni ba zan hana ba." Tabɗi, lallai duniya 'yar aiki ke juya 'yan gida, cewa Hajiya Latifa tana tafa hannayenta cike da mamaki, wanda hakan ya unguzuma Hajiya Umma a cewa ta kuma fa haka ne. To bari mu ji, wa kike so? Hajiya Kaka ta yi magana cike da masifa tana jiran maganar kaɗan ta ɓalle da faɗa. Hawaye ne ya fara zuban mawa Ramatu, hannu ta sa tana gogewa, kana a hankali ta ce, "Ni ya Abdul zan aura, ba ya Zaid ba." Eyye! A tare Hajiya Latifa da Kaka suka faɗa kamin Hajiya Kaka ta ɓalle da masifa tana cewa, "Waye ke? Waye ubanki? Tsintacciyar mage kenan. Har Zaid ne zaki ce ba kya so saboda samun wuri, wai Abdul Rahama kike so? To baki isa ba. Kai Zaid, kai ɗin ma ba za ta aure ka ba. Na fasa kuma Allah Adamu, riƙon da kake a matsayin 'ya ban san na meye ba. Don haka dole ta tsaya matsayinta na 'yar aiki can sasan ma'aikata, ba za ta koma ba nan ba, a nan akwai wanda ya haife ta." Ami Maryam ne ta katse ta cikin sauri tana cewa, "Ayi haƙuri Hajiya, ki duba Rahama yarinya ce, mu yi mata uzuri. Ba na son sake jin bakin kowa, abin da na yanke shi za a bi dole. Yarinya yarinya ce, uzuri ya ci ƙaniya. Ba zan yi ba, kun ji dai mai na ce ko? Ko ta koma garinsu shine abin da na yanke. Ku kuma Abdul, Zaid, na baku kamin iyayenku su dawo daga tafiyar da za ku yi zuwa Abra ku fito da matan aure." Kallon Hajiya Kaka Zaid da Abdul suka yi kowa da damuwarsa. Cike da zafin jini Zaid ya matsa ga Ramatu da ke zub da wasu zafafan ƙwalla. Muryar Abdul ya katse su yana cewa, "Hajiya Ami, Abi, ni ita nake so zan aura, kuma har yanzu ban san ina take ba. Ita kaɗai nake so, bayan ita ba zan auri kowace mace ba." Turƙa shi fa, wadda yake magana tana gabansa. Amma ku ji fa saboda iskanci. To bai sani ba dai, masu saurare na, ku kasance tare da ni, shin Rahama za ta buɗe baki ta ce ita ce ko kuwa? Ku dai kasance tare da 'Yar Amana Novels don jin yadda za ta ƙarƙare. Ina godiya sosai da gudunmawar da kuke bani ta hanyar yi mun subscribe da like. Taku dai ce har kullum 'Yar Amana.